Malam, ina da tambaya kamar haka: idan mutum ya sa kufi a kafarsa bayan ya yi alwala sai ya kwanta bacci, idan ya tashi sallar asuba zai yi alwala, zai shafa akan hufin ne ko kuma zai cire ta? Zai cire ta. Ita hufi fa ba mace bace, kar kai mana zazzaganci. Hufi namiji ne, zai cire shi. Zai shafa. Ai dama shine makasudin, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali, walakin min gha'itin wa bawlin aw nawm, min gha'itin wa bawlin wa nawm. Amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza labisna al-khuf wa ala tahara an la nanzi'a khifafana min gha'itin aw bawlin, walakin alla nanzi'a khifafana illa alla ya hadisi ألا ننزع خفافنا إلا من جنابة ولكن من غائط ونوم وبول. Cewa kada mu cire huffin mu sai daga wankan, sai daga samuwar janaba, amma daga bayan gida da bawali da bacci za mu shafa a kai. Saboda haka wannan baccin ba zai kare shafa akan huffi ba. Abinda zai kare shafa akan huffi idan muddar ta wuce shine yawmun wa laila. To shi kuma ya ce a tambayarsa da daddare ya sanya huffin bayan ya alwala, da ya tashi da asuba sai ya tashi zai yi alwala, to sai ya shafa akan hufin tunda bai cika dare da rana ba. Amma da ya sa ne yau da safe, da ya sa ne da zai yi sallar da ya sa da daddare, jiya da daddare bai shafa hufin ba sai da ya tashi sallar asuba ya shafa, ya yi na a jikinsa, ya sake har zuwa sallar isha, duk zai iya shafawa. To amma in ya kwanta bacci kashe gari, in sallar asuba ta dawo, to ya samu yawmun wa laila. Dan ba daga lokacin da ya sa hufin zai lissafi ba, daga lokacin da ya fara shafa akan hufin. To in sallar asuba ta yi ba zai shafa hufin ba, dole ya cire ya sake alwala, ya sake wanke kafarsa.